The best thing da za ka ma kanka as matashi, wanda ka san me kake yi, ka bar environment nan, ka shiga birni, ka samu wanda suke yin abin da kake so ka yi, ka same su. Da muka shiga information era, first thing that happened was that mutane suka fara, computer ya ƙwace aikin mutane, computer ya ƙara aikin mutane. Irin time din a America, Wall Street gabaki ɗaya mutane kawai layoffs in thousands ake yi. Arewacin a Nigeria ma gabaki ɗaya time in za mu tuna, in da mu tambaye iyayen mu, mu matasa, za su fa mana yan banki lokacin da yanda ake Ma'aikatan banki, yanda aka ta koransu da kwamfuta ta zo.
Ma'aikatan. Shin wasu sectors ne kake ganin cewa za su fuskanci ƙalubale, suna da great threat na losing job mutane, and kuma machines ɗin nan za su operating more effectively than humans? Wasu sectors ne, saboda mutum ya shirya?
The truth is, nobody is safe.
To alhamdulillah, kamar da muka saba a koda yaushe mukan zaɓo mutane masu hikima da basira, masu ilimi, wajen ganin mun tattauna da su kan abin da zai kawo mana ci gaba da kuma wato himmata matasanmu ganin cewa sun inganta rayuwarsu. A wannan shiri namu da muke yi a kowane lokaci, wannan karan mun zo muku da wani bawan Allah, muhimmin matashi wanda yake da ilimi da basira da hikima a ɓangare daban-daban, musamman abin da ya shafi haka kimiyya da fasaha na zamani, wato technology kenan. Don haka Malam Dadi, muna maka barka da zuwa. Amma kafin fara wannan shirin, za mu so ka gabatar mana da kanka yadda ya kamata mu gabatar da kai.
Okay, to da farko dai sunana Idris Mu'azu Muhammad. Ni software engineer ne, ma'ana ina gina application da technology da muke amfani da shi yawanci a yanar gizo. So, na daɗe ina wannan, yanzu currently ina da 5 years plus experience yanzu, and I've been building so far. So na gode da kuka gayyace ni wannan shirin naku.
Da farko za mu fara magana abin da ya shafi arewacin Najeriya. Ka kai matashi ne ɗan arewa, kuma ka yi nisa akan abin da ya shafi harkar tech. Ka ga irin ci gaban da tech ya kawo maka a rayuwanka. Shin wani gaps kake gani muke da shi musamman a arewacin Najeriya, matasan mu abin da ba su fahimta ba akan harkar technology?
Akan technology. To, bari yi correction ɗaya. Ka ce na yi nisa sosai.
No, ka yi nisa ai.
Har yanzu ni ɗalibi ne, ina kan koya. Amma alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawa, to masha Allah.
So, a gefen arewa, gaskiya muna da bright mutane a arewa wanda they are into tech, suna yin beautiful things, amma akwai gap da yawa. In ka comparing arewa da kudancin Najeriya, akwai gap da yawa, ba ma haɗi. Ba ma haɗi. So yawanci yaran mu matasa a arewa muna kan focusing akan crypto. Once yaro iya crypto, shikenan kawai ya shiga tech. Wanda aka gama yaro iya crypto, sai wanda yake asalin cikin tech din ma, somebody da aka gama iya building AI ma. Amma in ana magana sai dan crypto a fi bashi attention. That's one of the gap da muke da shi. So mostly there is an educational gap. Environmental and educational gap ne muke da shi. Kuma su matasan da suka samu suke da ilimi 'yan arewa suna barin arewa su tafi, da aka ga sun koma Lagos, sun koma Abuja, wayansu ma sun bar ƙasar gabaki ɗaya. Wanda suke zama ma a arewan ma ba a sanin ma suna cikin arewa gabaki ɗaya. So gaskiya mu ma karan kanmu ban ma contributing in educating matasan arewa akan ilimin technology da muke da shi.
In ka lura, yawanci matasa na arewa sun fi zama motivated akan abin da zai kawo musu kuɗi.
Kuɗi.
Na ga yana da cikin abin da ya saka kaga yawanci sun fi ba da hankali akan abin da ya shafi haka crypto.
Crypto.
Shin wani irin abubuwa ya kamata a ce su matasan nan sun fahimta dangane da rashin su dinga su rage baiwa abin da yake na immediate gratification na samun kuɗi muhimmanci, su tsanduma a harkar ilimi, saboda shi ilimin in kai nisa zai baka kuɗin da shi wancan ɗin da kake tunanin zai baka immediate kuɗin da kake buƙata zai baka fiye da nashi?
Yanzu na san wannan a lot of youth za su disagree with this statement, but gaskiya shine cewa 'yan crypto ma ba su da kuɗi. 'Yan crypto ba su da kuɗi. Gaskiyan magana in ana yi because of kuɗi ne.
To ya, ai
In dai har we all want money, duka mu muna son kuɗi. Kuma don kuɗi muke yin duk abin, most harkokin da muke yi. Amma in dan kuɗin ne ma, to ni ina faɗa yau 'yan crypto ma ba su da kuɗi. In da ka comparing Kawai abin da suke da shi shine suna da
Man Daddy, kina ganin suna haura su Bugatti, su wane ne, motoci kala kala, mana suna living larger life.
aka Ban na so na kira suna, amma in aka ɗauka most influential crypto person a arewacin Najeriya, shi ma ni kuɗin da nake gani, ba wai ni nake da shi ba, kuɗin da nake gani 'yan tech suna da shi, wanda suke building AI suna da shi, bai taɓa jin irin kuɗaɗen nan ba.
Okay. So yanzu this even brought our asalin center of our discussion. Idan mutum yana so ya tsinduma cikin tech din, yadda zai samu kuɗin da shi, kamar da muka yi misali da 'yan crypto, Ahmad SM, kuɗin da cewa su ba su samu ba.
Ahmad. Crypto.
A wani irin abubuwa ya kamata mutum ya koya a tech din, kuma ina ya kamata ya shiga? Saboda yawanci zaka samu akwai matasan da da yawa ni sun same ni, akwai video din da na yi akan abubuwan da zaka yi na courses da zaka karanta na computer, but amma yawanci suna samun matsala, to me za su karanta a computer, saboda computer is wide.
Courses da zaka karanta. Is wide.
So ina mutum zai fara?
Yanzu the first thing, alhamdulillah da kai question nan, first thing da mutum zai fara, ba wai kawai ina so na shiga tech bane, kamar yadda sai ka nema basic ilimin, kuma basic ilimin da zaka nema shi karan kanshi ba wai abin da zaka koya bane, sai ka nema ilimin kanta ita computer, me ita computer. Sai ka gane ita computer me. In ka gane ita computer me, a nan zaka building interest na cewa okay, a computer tunda na gane abin nan, ga yanda na'urar nan take, ga abin da nake so na yi da yake regarding ecosystem din tech ɗin. So first akwai yanda ka faɗa, computer, like science, technology is wide, is very broad.
Very broad.
Akwai web development, akwai blockchain development, akwai AI and machine learning, akwai a lot of other categories. Amma the most easiest wanda ya fi ma beginner sauƙin koya shine web development. Shine web development.
To ma Daddy, amma yanzu web development din da ake magana, AI fa can build you a website in a minute.
AI can build a website.
Kusan zan ce ai market ɗinsa bata tafi ba kuwa.
Yes, so AI can build a website in a minute. Amma that's the difference between software engineer. A good software engineer, shi wanda ya san software engineering, iya using AI as a tool ne. Shi kuma As a tool, wanda kuma kawai ya shiga kawai instant gratification yanda ka mention.
As a tool. Kamar ma vibe coders.
Kawai vibe coders, kawai a building abu, a putting din shi out there, kawai a samu quick money, a fita a je a investing a wani guri. Shine wanda za su damu da AI. So let me give you a good example. Kaga tun farkon farkon duniya da ta fara, mun fara da hunter gatherer time. Time din hunter gatherer time, za ka ga kowa dan adam zai fita ya shiga daji ne, a yi hunting naman daji, a je a tara firewood, itace, a dawo ƙauye, a zo a haɗa wuta, a gasa, kowa ya ci.
No.
Sai bayan haka sai sabon ilimi ya zo, kuma ilimin da ya zo ba wani ilimi ba ne sai agriculture. That means mutane suka gane cewa, oh, instead of mu dinga cire abinci kawai daga bishiya muna ci muna watsar da 'ya'yan, yanzu za mu iya shukawa zai girma a guri.
Anyhow.
Sai da aka gane wannan, sai mutane suka taru, aka samu agricultural revolution kenan. Sai mutane suka fara zama a guri ɗaya, aka daina tafiye tafiye, a je garin nan a tafi Ana yawo kawai, ana yawon zagaye duniya.
A dinga yawo.
Sai aka gane, eh, to bara mu fara haɗa community. Sai mutane suka fara zama suna yin gona. Daga nan sai aka dawo industrial revolution. Aka bar agricultural revolution, aka zo industrial revolution. Da aka zo industrial revolution, first thing da mutane suka fara tunanin shine cewa a ai yanzu an dehumanizing mutane, ana treating mutane kaman ba mutane ba.
Ba ɗan adam.
Eh, ba kaman ba dan adam ba. Dan da a saka a cikin factory, za ku yi layi a cikin factory, kuna aiki, kuna package, kuna wannan.
Komi kuke.
Komi kuke gurin. Har aka samu ma issue da kamfanonin ashana, dan ashana chemical din iya mutane suna expose, suna zama exposed to chemicals, iya causing musu sickness. Duk irin wannan abubuwan da duk an samu irin wannan kalubalen da za a yi tunanin ai yanzu mashin za su ƙwace mana aiki. A cikin industrial revolution din still aka zo aka fara kawo su mashina, sai aka fara koran mutane daga aiki, a ce ai mashin ɗin nan zai aikin mutane 100, kamar printing press da ya zo, instead of manually yanzu a dinga rubutu a paper, a rubuta littafi, sai printing press ya zo Kawai, yes, calligraphers duk suka running out of business.
Calligraphers.
Kowa an ta complain a gurin printing press ya ƙwace work din mutane.
Sosai.
But at the same time, printing press ya creating new job opportunities.
Ya new job opportunities, haka.
Ya creating new job opportunities, ya laying off mutane, but people with creativity were given opportunity, because yanzu you learn how to operate printing machine, printers and whatever.
Sun ci gaba. And it saves time.
And itself, it saves time, it saves energy, it saves you the money.
And output ɗin ya increase.
Thank you. And at the same time mun samu capitalism, Capitalism was there. It gives you the opportunity na cewa kai yanzu as an individual za ka siya printing machine. Shikenan, you are a company on your own. Da ka fara printing books ma mutane.
Ballata Da ka siya ka nemi mutane ka employ
kana sayarwa. Yawa, ballantana da ka samu mutane da za su ta rubutu. Ya koran ya wayansu sun losing aiki, amma mutane da yawa sun samu independence na using creativity ɗinsu. From there mun shiga information revolution, information era yanzu da muke ciki yanzu currently. Although we are far at the nearest end na information era din yanzu na revolution.
Revolution.
Yes, because of AI. But da muka shiga information era, first thing that happened was that mutane suka fara computer ya ɓace aikin mutane, computer ya ƙara aikin mutane. Time din a America, Wall Street gabaki ɗaya mutane kawai layoffs in thousands ake yi.
Wayo.
Arewacin a Najeriya ma gabaki ɗaya time in za mu tuna, in da mu tambaye iyayenmu mu matasa, za su fa mana 'yan banki lokacin da yanda ake Ma'aikatan banki yanda aka ta koransu da kwamfuta ta zo.
Ma'aikatan.
The same thing, abin nan ba wai farkon yanzu bane ya fara faruwa, ya ta faruwa, ya ta faruwa, kawai it's just history iya ƙara repeating kanshi.
So yanzu Da AI ya zo, with the advent of AI, mun shiga ma AI age za mu ce yanzu.
Sosai.
Muna farkonsa. Shin wasu sectors ne kake ganin cewa za su fuskanci ƙalubale, suna da great threat na losing job mutane, and kuma machines ɗin nan za su operating more effectively than humans? Wasu sectors ne, saboda mutum ya shirya?
The truth is nobody is safe.
Nobody.
Nobody is safe. First hand, first hand, I'm telling you first hand dan faɗa ma. Ni na ga wa'annan AI softwares ɗin in their full capacity. Example, best example is Claude. Sai wanda mutane kuma suka sai ChatGPT. Wa'annan na'urorin ba abin da wasa iya yi. No industry is safe. The only thing kawai da zan iya faɗa ma is that with full 100% sure, I'm 100% sure za su creating a lot of new job opportunity.
Like how?
The only problem is that these job opportunities that are creating is very impossible to predict. Let me give you an example.
Proper.
Let's go back to early times in information technology. After World Wide Web are creating internet, early 2000.
Internet, yeah.
Thank you. Early 2000. That time da a ce kai yanzu as a host of this podcast, da aka samu friends ɗinka ko family ɗinka ko dad ɗinka, ka ce kana so kai in ka gama university, ka gama karatu, ka gama duk abin da za ka yi, profession ɗin da kake so ka yi is a podcast owner, a host of a podcast. Kowa dariya zai ma. Kowa dariya zai ma, because at that time ba wanda zai iya ma predicting cewa podcast Yes, it's practically impossible for you ka yi tunanin cewa podcast zai zama highly lucrative.
It's practically impossible. Kwarai. Kuma maybe za a iya tunanin you don't even have the financial capacity to build a platform da za ka yi podcast because kana buƙatar space, aka siya, za ka yi company, ka employ mutane, machines ɗin da za su maka.
Kamar yanzu. Thank you. Baka da a platform da za ka iya podcast. Kana buƙatar space, Mutane, Because we could bara mu iya at that time bara mu iya predicting technology din da za mu samu da za su easy aikin mu nan ba.
Shi kanshi platform ɗin ma za ka streaming ɗin podcast ɗinka wasn't there.
Thank you. Wasn't there. Take an example yanzu, a perfect example. Early 2000 ana kallon film a DVD.
Kwarai.
Ana kallon film a DVD. One of the biggest company na renting DVD, Blockbuster, was sent out of job by Netflix.
Kwarai.
Netflix tana zuwa kawai ta bada streaming. Everybody can stream from anywhere.
Haka.
Once you have internet and a device, you can stream. You don't have to go, ba sai ka je shagon renting DVD ka renting DVD ba.
Ka renting ba.
Za ka iya stream up. Ba wanda ya predict wannan abu.
Kwarai.
Blockbuster, billion dollar company, ya tafi.
Ga su memory card ma.
Memory card sun tafi.
Yanzu hard drive ma ana tunanin ma shi ma zai tafi saboda akwai cloud.
Already, when last ka using hard drive?
Wallahi.
Everybody is using cloud.
Ina amfani da cloud storage ne. Yau, ka yi magana akan karmi nisa, ka yi magana akan cewa akwai ChatGPT, akwai cloud.
Kowa iya using cloud storage. Yes.
So shi cloud ɗin nan me yake yi as an AI tool?
Okay, Yeah, so our AI tools, Claude is a general. Yanzu currently all the AI tools da muke da shi, they are suna running akan wani abu da muke kira large language models, LLMs. So su large language models an training ɗinsu ne, AI ne da aka training ɗinsu da za su iya yin abubuwa da yawa, za su iya generating different types of content.
Haka.
For example, za su iya rubutu, za su iya generating audio, za su iya generating video, za su iya rubuta code.
Za su iya maka picture.
Za su iya making picture ba, practically duk da yanayin wani irin content dai za su iya creating. Shi sa ake kiransa large language model.
Model,
So mostly kuma category inda suka fall in under shine generative AI.
So that generative AI iya meaning generating, that means creating abu, not actually creating. Ba wai dan ba creating suke yi ba gaskiya. Suna using existing information, da yake nan a internet ne, sai su mixing, sai su creating wani abu, su generating wani abu.
Information.
Shi sa ake kiran su general AI. Yes, so shi Claude yanzu, Claude, shi bambancin Claude, abin da ya sa Claude ake amfani da shi sosai. Kamfanin da suke da shi, Anthropic sunan kamfanin. Yes, sun investing a lot of money, sun getting a lot of data a internet, sun gathering, sun training wannan AI ɗin. Kaman for example, kaman dan adam ne. The more abin da zaka faɗa, da ka iya speaking, the more ilimin da zaka iya koyarwa, kamar teacher, the more ilimin da zaka iya koyarwa depends on ilimin da kake da shi, Abin da ka consume shine zaka iya bayarwa.
Kake da shi. Disseminating.
Yes. In ba ka consuming ba, ba za ka iya bayarwa ba.
Bayarwa ba.
Same thing with this AIs. The more data da aka using aka training ɗinsu, the better and good da suke zama, effectively da suke zama. Shi yasa Claude is very good because an using data da yawa an training ɗin shi. Kuma suna da engineer, software engineer masu kyau, masu ƙarfi, wanda sun an san su a industry sosai. So they are good. So this still brings back the topic ɗin cewa AI zai ƙwace aikin software engineers da wannan. Yes. Without software engineers ɗin nan, su suke har yanzu su suke ƙara ba wannan AI ɗin features ɗin su, new features. Ba wai ana using AI ɗin ba ne a creating AI. Still software engineers ne mutane suke zama su ƙara training AI ɗin nan, su bashi better feature.
Wanda zai eliminate ɗin su karan kansu.
wanda zai Yes, wanda ake tunanin zai eliminate ɗinsu.
It's like you are Creating your own monster ke.
Yes, thank you. You are creating your own monster, but at the end of the day, you are creating a better tool. Da aka fara rubuta code, ana rubuta code with paper and biro, ana rubuta code, aka dawo using punch card, aka dawo using notebook, aka dawo using VS Code. Yanzu kuma kawai ana using terminal ne with Claude kawai a dinga rubuta code. Although ni personally har yanzu ina using VS Code na generating. Yes, Da rubuta code, but a lot of people are just coding.
Na gane. So that means you are More of a conservative person when it comes to that.
Yes, I'm conservative and it depends da yake kuma industry in da gaskiya da nake aiki as a software engineer is fintech. So akwai You have to be security conscious.
Security issue.
Yes. So duk wani code din da zaka rubuta, dole you have to be sure it works, ga yanda yake aiki.
Kana ja injecting
Yes, kana injecting abin da akwai error you are not sure of.
Haka.
Yes. In ka zo ma debugging zai baka issue dan ba kai ka rubuta ba, ko wani malicious
Ko malicious code ma, because you can't trust these AI tools. They can definitely, there must be traces of things that refer to the original.
Thank you. The truth is, One of regarding code ma, one of the biggest risks na using AI na rubuta code shine hallucination. So hallucination yana nufin cewa akwai AI zai generating ma abu to the extent da cewa the best way da zan sa shine ya gaji. Although ba gajiya bane, amma shortage of memory. Yes, iya samun shortage of memory, sai abin da ake kira hallucinating. Instead of ya ci gaba, sai ya ƙara komawa Sai ya koma baya, sai ya ɗauki abin da ya generate ma kuma sai ya ƙara ya ce shine continuation ɗin.
Sai ya haukace.
Kamar in na ABCD zuwa G, sai na instead of na je na ci gaba HIJ, sai na koma ABCD kuma na ƙara sawa a ƙarshen G.
Kamar dai like hallucination.
Yes, hallucination.
Abnormality na ɗan adam.
Thank you. Kamar hallucination, kawai ka dinga ganin abubuwa ba tare da Yes, without control.
Ba tare, without control. Ka san yanzu, especially kamar in ce arewa, we are more interested in things that will give us money.
Money.
A arewacin Najeriya ba gane cewa 'yan arewa suna da basira da hikima ba, kuma suna da dedication da resilience akan kome, no matter how complex wannan technology din yake.
Technology yake.
In dai aka ce maka magana kuɗi ne, 'yan arewa za su Yanzu a kwanakin baya an yi abin da ya shafi tapping ɗin nan.
Za su yi. Eh, tapping.
Mining.
Tap swap.
Eh, yawa, mining din ana cewa mining kawai za su ta tapping ne.
Tapping,
Wani zai iya maka million taps, wani Wani 2 million, wani 5 million taps ma, akwai mai 10 million taps.
Sosai. Sosai.
Ya ta tapping.
Ya ta tapping.
Wannan dedication din da resilience din yi ya nuna cewa okay, babu wani abu da dan arewa zai bashi wahala. Kuma yanzu ko crypto ɗin nan ai to some extent is a kind of complex abu.
Sosai.
Yana buƙatar calculation, yana buƙatar sai kai analyzing abu, deep analysis da waye, da critical thinking, da prediction, da probability da waye.
It's very complex, sosai. Analyzing, market analysis, critical, a lot. Sosai, sosai.
Amma matasan arewa suna iya yi.
Sosai.
Wani ma secondarian ne amma yana iya yi. Wanda wannan shi kan shi crypto abin nan inda aka yi shi university can be treated as a course.
As a course. Sosai.
Amma suna iya yi kuma they are excelling.
Sosai, a lot.
This is to tell you that cewa za su iya. So Ina son a wayan ma da mutane kai akan abin da ya shafi digital economy da kuma money, digital economy itself within the digital space.
Digital space. So
Kamar mutum yana so ya kuɗi, ya samu kuɗi da computer da technology, Wace hanya zai bi, ya zai yi, sannan kuma wasu hanyoyi ake bi din ma a samu kuɗin?
Da technology. A Samu kuɗi. Ka explaining perfect. In an ce digital economy, a lot of people suna confused. Suna zata ko sai ka iya programming ko sai ka iya market analysis. No. Digital economy is simple. Kawai yana nufin kuɗin internet, kuɗin yanan gizo, yin kuɗi a yanan gizo. Yin kuɗi a yanan gizo. As far as in za ka iya ɗaukan sachet ɗin Peak madara, ka sa hoton shi a yanan gizo, ka siyar, you are part of digital economy. It's as simple as that. Kawai mu muna ganin high end din ne, programming, forex trading, wani complex abu.
Wani complex abu ne.
As far as in kina ɗinkin knitting ɗin nan da ake yi na hulan sanyi, in za ki iya yi, ki je Shopify. Akwai wani website haka a internet sunan Shopify, yes.
Na store.
Na store haka, retail store. Ki buɗe ɗan shagon ki a Shopify, ki sa da mutane da yawa da su siya in kin advertise, you are into digital economy.
Retail
It's as simple as that. It's not complex. The first abu da zaka samu in kana so ka shiga digital economy, za ka fara sayar da abu a internet, shine ilimin internet. Shi internet din ita meye karan kanta? Har yanzu muna da wannan matsalar mu. Kawai mu da mu je kawai YouTube mu kalla, mu je Netflix ko kuma mu je da gida Facebook mu yi abin da za mu yi. Amma har yanzu ba mu understanding me ya abin nan yake aiki.
To ya yake aiki?
Kuma it's very easy.
To ya yake aiki, Mallam?
It's simple. Kamar yanzu daga nan in na ce zan tafi, for example, in na ce zan je Gwarinpa daga nan, kawai zan tsayar da taxi na shiga ya kai ni Gwarinpa. Internet, in ka shiga Opera Mini ɗinka, kamar ka shiga taxi ne. In ka ce ya kai ka Facebook, kamar ka ce Facebook Gwarinpa ne.
Destination ɗinka.
Kawai destination ɗinka. Browser ɗinka na Opera Mini ɗin da ka shiga shine mota zai ɗauke ka, shi za ka ga loading ɗin nan, zai ɗauke ka ya kai ki Gwarinpa, Facebook kenan, ya kai ki destination ɗinki. It's as simple as that. Kawai yanan gizo duniya ne kamar yadda duniyar mu nan take. Akwai gidaje.
Virtual world.
Akwai virtual houses. Akwai gidaje a cikinta ita ma yanan gizon, kamar Facebook, kamar YouTube, duk gidaje daban-daban ne.
Su Netflix, waye.
TikTok, Netflix, duk gidaje daban-daban ne. In kika shiga browser ɗinka ka rubuta Facebook ya kai ka, kamar ka shiga taxi ne, ya kai ka address, ya kai ka destination ɗinka. It's as simple as that. Kuma abubuwan nan in ka gane cewa Facebook ga abin da ake, ba wai kallon video ba ne kawai da posting image da posting me kake rayuwanka, za ka yi tafiya amma addu'a ko irin abubuwan nan. In ka gane cewa Facebook ma akwai abin da ake kira creator program da za ka iya monetizing channel ɗinka. Ina ganin 'yan arewan mu da yawa wallahi da suna da following da yawa, massive following, da ba su monetizing pages ɗinsu ba.
Pages ɗinsu ba.
Kuma completely to me ina ganin wannan gaskiya as a potential waste ne na channel ɗin gaba ɗaya, because you are not utilizing it for anything. In ka monetizing, kuɗi da ka iya samu sosai.
At least, kwarai.
Sosai. Yanzu for example, akwai wani gaye ɗan arewa, sunan shi Gayu BTC. Ɗan Jos ne, trader ne, arguably one of the best crypto market analyzer a Nigeria gaba ɗaya, not just arewa, Nigeria. Gayu BTC, he's on Twitter, X, and that guy iya ba da signals, iya analysis da yawa, iya ba da signals, iya da large following, kuma ya monetizing in a month. Ban san, Allah ne kaɗai ya san nawa Twitter ya suke ake biyan shi a X kawai, ba ma wai a trading ɗin da yake ba kawai, ya iya da following.
Kuɗin da yake samu a X. Kuma one good thing, idan kana samun abun nan a X na ana biya sosai.
Iya monetizing. Ana biya sosai, ana biya sosai. So in ka creating following, ka monetizing account ɗinka, nan kaɗai ma you can make money. That's digital economy. It gives you ownership na intellect ɗinka, na content ɗinka. It gives you ownership na content ɗinka.
Sosai.
Kuma you can monetize your content and you can make money. It's as easy as that.
So kaga wannan mun gane cewa shi yanzu kamar da ka mana bayani, digital economy ɗin nan, ana ba wai ana magana akan wai complex abubuwa su forex Ba Ko me kai, no matter how little kai, in as much as ka using in digital platforms, you are part of the digital economy.
ba. Little Economy.
Za ka iya sayar da abunka a TikTok, a Instagram, a Facebook.
TikTok, Instagram, Facebook.
Da more dai ka yi shi ne way da ka iya interacting da mutane, Ka sayar da kayanka, ka samu kuɗinka, you are part of the digital economy.
Interacting da mutane. Bari in fara wa wani example again. Yan arewa muna dropping a lot of opportunity. Akwai friend ɗina a Katsina. So it was za su yi wani event ne, so sai na ce ni zan siya musu cinema ticket. Friend ɗina ne. Kawai he was celebrating something, sai na ce zan siya mishi cinema ticket ya je kawai ya dan celebrating irin contribution dina.
Haka.
Sai na je internet na searching cinema house in Katsina. Sai na ga guda ɗaya. So sai na je Instagram handle ɗinsu, sai na je na ce na musu message, "How can I buy ticket? Ina so na siya ticket amma ni ban na Katsina." Sai suka ce mun, so reply ɗin ya surprise na. Sai suka ce mun, "I can't buy ticket sai dai in na je in person." Wai dole sai na je gurin na ba da kuɗi zan iya siyan ticket.
Wannan akwai matsala.
Like I'm losing customer from there. You have lost a customer from day one.
From day one.
You have lost a customer.
Kuma probably ban san cewa maybe kai with you, maybe zaka iya refer musu 100 mutane.
It doesn't even have to be me sef. Akwai mutanen da maybe they are not a Nigeria gaba ɗaya.
Ah, yanzu a misali, yanzu ka siya ticket din. Da ka siya ticket din, sai ka ba mu abokinka. Abokinka sai ya ce ai online ka siya.
Online ya ka siya.
Waɗanda suka je wajen ya ce ai online na siya.
Sosai.
Za su je su faɗa ma wani, ah, to ai ana ma sai da abu online.
Sosai.
So Expanding.
You can be selling. It's simple. Just create a small website. Ka sa website ɗinka ku dinga sayar da ticket. A lot of businesses kuma a arewa, not just cinema houses, a lot of businesses now dropping these opportunities. Then they are not there. They don't have an online presence.
Kuma gaskiya yanzu ka yi magana website ɗin nan. One of the major problems that I'm observing a lot of business owners in northern Nigeria suke da shi shine ba su iya building website. Website ɗin does not necessarily sai ta zama interactive website.
Interactive website.
Ko web page ne da yake bayanin abin da kake yi. Cewa this is your digital presence, this is how people will interact with you.
Interact with you.
Ka saka links ɗinka na social media ɗinka, Mutum zai iya referring back to your social
Media sosai. And it's a good marketing.
Ba su yi.
Ba a yi. Za ka iya reaching 1 million people. Leverage. Yanzu, for example, podcast na in ya reaching, you don't know, ba mu san wani brand bane da su ga wannan.
Kwarai.
They may decide, okay, ah, ina podcast na ga how the host interacted with the guest. I want this host. Ina so ni ma ya dan zo ya hosting mun wani program dina.
Kwarai, kwarai.
It's an opportunity for you as a host.
It's an opportunity, of course.
Somebody zai iya gani na yanzu as the guest. Ah, I like how this guy spoke. Ina so na inviting din shi to my podcast. It's an amplification for my own personal brand.
Of course.
Duk irin abubuwa, there are opportunities. We should leverage on them. We should leverage. If you are given the opportunity to speak on a platform, take that opportunity. Kamar ta manta, first time in the night speaking in a public setting was a blockchain program at University of Jos. Da na je, I was the youngest. I was very like the youngest person on the high table. I'm very sure I was giving me nothing less than 15 years. They asked me to stand on the high table. It was my first time. So ina ta ɗan jin irin I was very nervous.
You were so nervous.
But da na samu na zauna, all of them, most of them are investors, are blockchain projects da ake. So they spoke, they spoke. Da aka kai turn ɗina, I was just there to explain blockchain as a software program. I explained blockchain so good that time that I have a lot of partnership with them. Manyan mutane.
Immediately, At the spot.
Immediately at the spot. Ban ma tafi gida ba ranan. Wani one of the chairman a gurin ya ɗauke ni ya kai ni gidan shi. We discussed lengthily a lot.
Yes.
Wallahi, so
I think discussions like this is very important.
Is very, very important.
And kuma akwai abin da muka lacking, ba mu haɗa taro, seminars, Workshops, gatherings, Haka ana lacking, and that's how you build networks, networking and the rest.
Seminars. Sosai. Networking.
And insha Allah
Za ka ga ɗan yaron arewa ya iba kuɗi da ya ɗan saving from wani side hustle ɗin shi, sai a je wai an yi birthday.
Wallahi Fi
Fi sabilillah, wai an je an yi birthday an ta. It's good to have fun. It's good to have fun, amma fa akwai age ɗin da ka sani kawai, let's say from your 20s to your 35, kawai clean it, ka sa kawai a zuciyanka clean slate cewa kawai you're out there to hustle.
Aiki kawai.
You're out there to hustle.
Building the future.
Akwai wani mutum, Alex Karp. Alex Karp, one of the biggest investors and startup founders a duniya. Alex Karp ya ce anybody da yake 20s ɗin shi to 25 yake tunanin cewa he wants to have work-life balance, cewa iya so ya balancing between jin daɗin rayuwa da aiki.
Da aiki.
He is not ready yet.
Toba.
Kuma ni personally have experienced that da gaske ne. If you are in your 20s to your 35, kana so ka samu work life balance, you are not ready. You can do good, but the brutal truth is you are not out there for greatness.
Papa.
You are not out there for greatness. Brutal truth in kenan.
Man Daddy, wannan gaskiya ce da ka faɗa wanda duk wani mai hankali ya kamata ta hitting ɗin shi sosai. Kuma ko matasa ne yanzu ko kai, idan ka reflecting back yadda ka taso a rayuwanka, ka sami mentorship, ka zama dedicated to abin da kake yi, kai kanka you will be proud of yourself.
Sosai.
Ka san cewa at least baka wasting din rayuwanka ba, kuma at least you have achieved something that at least you are proud of yourself, because to me ita rayuwar nan kaman wani lifeline card aka baka.
Sosai.
Idan ka wasting din shi, you regret it to the rest of your life.
Life sosai.
But amma idan ka yi using din shi effectively, kai kanka you be proud to, okay, ka zo rayuwar nan, at least you have achieved something.
Sosai.
At least you have impacted on a lot of people's lives yanzu.
People's lives.
Bari na maka misali, tun lokacin ina immediately, let's say after na gama university dina, I think it was around 20, kafin ma gama university, ina level 3, level 4, around 2016, 2017 na build, na fara YouTube page na koyar da computer basics, like from how to on and off the system.
Basics. System.
Tun lokacin computer ma in ka iya computer kai you are a celebrity, mutane suna ganin like kai ma wani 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 alien ne ka zo da kota daga wata duniya.
Suna ganin ka kai. Sosai,
So na building wannan page din wanda access to the computer ma baka da shi.
Sosai.
Dan ka je irin center suna baka gama makaranta ba ma bara a dauke ka ba.
Sosai kuwa.
Na yi shi ana yi da Turanci ne, na yi da Hausa. Na koyar da koya kuna da kacewa basic in computer, Microsoft Word, Excel, PowerPoint, video editing. Wallahi idan na duba videos din nan da comment da calls din da ake kira na mutanen da suke cewa sin wani ma ya fara irin downloading din nan, wani ya shiga computer, wani ma makaranta yana karanta da computer ne a makaranta fa, sai ya kalli tutorials ɗina sai je koyar da ɗalibansa.
Ya shiga
Abin yana sa na farin ciki, na san cewa at least yanzu dai ka impacting a rayuwar mutane, kuma wasu ka canza rayuwarsu.
Sosai. Sosai. Rayuwarsu.
So to me ina ganin in za mu canza rayuwarmu na arewa, za ka fara with the little you have.
Sosai kuwa.
With the little you have, kuma ba za ka samu damar yi ba dole sai at least ka dedicating time ɗinka ka koya.
Sosai kuwa.
So kaga a da inda a ce ba mu tsaya mun koya a lokacin nan ba, thanks to iyayenmu da suka samu a wannan turba, saboda decisions ɗinsu ne ya leading mu to where we are today.
Sosai, ya leading Sosai kuwa.
Inda ba su samu a kwamfutan ba, ba su samu a hanyar ba, ba su samu a makaranta ba, da mutum abun shi ya lalace.
Sosai.
Kaga kalubale ne ga iyaye, mutum ya haifi ɗansa, ya bar ɗan shi yana yawo a titi.
Sosai kuwa.
Ka sa shi a makaranta, that's the only thing da zaka ma yaranka, ka ba shi investment a ilimi. Ni kullum ina faɗa nake cewa wallahi arewacin Najeriya, da ka siya ma ɗanka kayan sallah, wani zai iya kashe ma ɗansa sama da 500,000 a kayan sallah, amma ba zai iya biyan school fees ɗin 50,000 ba.
An wuce ta Sosai.
To wallahi da ka siya ma ɗanka kayan sallah, gwanda ka kai shi makaranta mai kyau, ka ba shi good quality education.
Sosai.
Kuma primary school ɗin nan is the most important level na karatu da mutum zai yi. Wallahi da kai yaron ka buji-bujin primary school da za ka gan shi a titi ko a unguwa, kai wa yaron ka makaranta mai kyau, daga kamar kayan sallah ka ɗauki kuɗin kayan sallah ka kai shi makaranta mai kyau.
Sosai. Sosai.
Wallahi gatan da mutum zai ma kenan. To me ina ganin arewacin Najeriya muna da matsala akan abin da ya shafi muhimmanta karatu da kuma rashin sanin darajar karatu.
Sosai kuwa.
Idan ka ba wa ɗanka ilimi mai kyau, wallahi ka taimake shi a rayuwa, kuma har abada ba zai manta da kai ba.
Sosai. Akwai abin da babana yake faɗa min. Kusan kowane time zai ce ni contribution ɗina da gado na da zan bar muku shine ilimi. Ina ba ku ilimi, iya ilimi, ina makaranta na kai ku, ba irin standard ɗin education da bai providing mana ba. Da bakin shi zai faɗa mana time to time, zai ce contribution na to your life is karantar da ku, ba ku ilimi.
To kai yanzu a yadda kake din nan, Allah ya baka ilimi, kuma duk inda ka je kai magana mutane za su saurare ka, kuma ka san you know your capabilities. Kai kanka wallahi in ka natsu zaka ce Allah ya saka ma babanka da alkhairi.
Sosai kuwa.
Zaka yi masa addu'a.
Sosai.
Zaka ji ka kaunace shi, zaka ji ka so shi.
Sosai kuwa.
Wataƙila lokacin da kake yaro ake kai ka makaranta, kuka kake kana cewa an takura maka.
Wallahi kuwa.
Amma yanzu you are proud of him.
Sosai.
So kalubale ne ga iyaye gaskiya, musamman arewacin Najeriya, mu mai da hankali akan karatu. Mu yi magana akan escaping middle class.
Escaping middle class.
Yes.
We are in the best era yanzu to escape middle class. But mu fara me middle class. In an ce middle class, me ake nufi da middle class? A rayuwa akwai levels a rayuwa. Akwai levels a rayuwa kuma dole ne akwai mutanen da kawai sun ma nisa. Na ku haɗu at the same position, but fa capacity ɗinku daban ne, ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba. Akwai masu capacity.
Eh, akwai capacity daban kawai dai Allah ya haɗa ku a wannan level ɗin ne. So but in muna maganar middle class, ka san akwai level ɗin da a gidansu da baban da maman da duka dai yaran gidan gabaki ɗaya, income ɗin da suke iya generating monthly baya reaching 100,000. Baya reaching 100,000. In kana wannan point ɗin, ka san kawai gabaki ɗaya you are at the bottom bottom in life. That was the brutal truth. Sai in muka ce middle class, we are just saying mutanen da individuals da suna iya generating enough kuɗin da za su iya ba the basic education Na yaransu.
na yaransu.
Basic education. At least two feeding, two meals a rana. Da ci da safe one one, da yi one one.
A ci da safe da Maybe da yamma dai zuwa dai
A ci da safe da daddare. Eh, an dan samu abin da za a shi ke, amma fa ba maganan saving in emergency ta taso.
Akwai matsala.
Akwai matsala. Sai kuma akwai top class wanda su duk irin matsalan da ta taso za a iya handling ɗinta.
Ba su tsoron ɗawainiya.
Ba sa tsoron ɗawainiya, ba a tsoron wannan emergency. So akwai irin wayannan.
Akwai excess na kuɗi.
Yes, akwai excess na kuɗi. So in ka samu kanka a middle class nan da ƙasan nan, babban burinka a rayuwa shine ya zama ka samu ka san yanda za ka tafi saman nan.
Ka fice kawai.
Ka fice, ka tafi saman nan. Kuma the easiest time da za ka iya escaping wannan gurin shine yanzu a era nan, especially for young mutane, young people. A wannan time ɗin ne. Na ga a lot of mutane suna nan suna blaming iyayensu, suna cewa babansu bai kai su makaranta ba. To yanzu nobody to blame because you have opportunity ɗin.
Kwarai.
Kuma the opportunity, kamar yadda muka faɗa, the internet. The internet has given everybody As far as zaka iya zama ka kalla TikTok videos guda 10 a cikin minti 10, to kana da full capacity da full capability da za ka iya generating kuɗi a internet.
AI. Everything. Kwarai. You can watch tutorials.
In dai za ka iya Sosai.
learn anything.
In dai za ka iya using datan ka ka kalla TikTok, da kana da datan da za ka je YouTube ka koya abu.
Ka koya abubuwa.
Ba abin da kake so ka koya a duniyar nan da bai a YouTube. Babu, duk abin da za ka koya an sa shi a YouTube.
Kuma ka san me yake ban bakin ciki? Ka san me yake ban bakin ciki da mutanen mu na arewa, musamman matasa? Idan ka je ka duba views, data ɗin da suke online, especially on YouTube da TikTok, za ka samu 'yan arewa sun fi kallon abin da ya sa zaɓen batsa, abun banza, abun shirme, gulma. Ba su kallon educative content.
Yanzu Problems ɗin da ake samu kenan ma yanzu, major problems ɗin da ake samu.
Why?
Kaga young people yanzu, biggest vices da suke da shi, kaga porn, porn addiction,
Subhanallah.
music addiction. Zaka ga yaro in bai ji waƙa ba a rana, kaman hankalin shi zai tashi.
Subhanallah.
Ga baki ɗaya focus ɗin is lost. Da ka ga yaro ne zai zauna kawai TikTok, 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 Instagram, kawai iya ta scrolling, iya ta scrolling.
Kai.
Ga baki ɗaya mun losing focus, attention ɗinmu is short. Wallahi haka zaunar da yaro, cikakken yaro ɗan 25 years, ka zaunar da shi, in ka mishi ba za ka iya mishi minti magana 10 ya focusing attention ɗin shi ba. Minti 5 ma in ka zaunar da mutum za ka yi magana understanding da shi, sai ya losing focus, sai ya losing attention. Wannan duk ƙalubale ne. Kuma yanda za a solve solution ɗin abubuwan nan, ka reduce screen time ɗinka, ka reduce screen time. Personally, ni ban taɓa creating account ɗin TikTok ba ko Snapchat. Facebook ma bana. Highest gurin da nake Twitter ne kawai. Nan kare nake.
Twitter kake, because nan kaga at least intellectuals ne.
Sosai. Ban taɓa bin TikTok ba, dan tun time da TikTok ya zo na san full waste of time ne kawai gabaki ɗaya. So kuma wayannan applications ɗin, mutane ma best mutane masu ilimin duniya ne suke zama suke building strategy yanda za su sa ka ka ta kallo.
Ka zama so addictive.
Once in ka fara kallo fa, there's no escape fa. Escaping is very hard. It's possible, but it's very hard. Sai ka yi da gaske. Kawai ka deleting TikTok. Kawai, wallahi ba, in ba kuɗi kake samu ba.
Kar 'yan TikTok ko su ji ka.
In ba kuɗi, in ba kana da following ba ne, kana da kuɗi ko kana branding and marketing. In ba reason din joining TikTok ɗinka ba delete it.
To gaskiya kaga A nan ka yi magana, aga abin da za mu ce shine ya zama you have Valid reason For using these platforms.
Reasons.
Sannan kuma you are gaining something one way or the other, directly or indirectly.
Platforms. Sosai. Or the other.
Kar ka zama consumer.
Kar ka zama consumer.
Ka zama kai ma kana da wani abu da kake benefit.
Benefiting. Akwai wannan cartoon din, Wall-E. Wall-E. So cartoon din iya faɗan duniya ta reaching wani point ne da kowa kawai iya social media, da kowa kawai social media yake kallo, kowa ya yi luti cin abinci, screen time ma mutane sun zama ba sa iya motsi, robots ne kawai suke yin komi. Gabaki ɗaya robots sun zama su ne, mutane sun zama basu da purpose, sun losing purpose, kowa is depressed. Kawai irin wannan grim ending din da ake nuna mana a film. To wallahi a lot of people are victims of that yanzu currently.
Subhanallah.
Young people ba su da purpose.
Man Daddy, Mun tattauna sosai sosai.
Mun tattauna sosai.
A nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri. Amma ina son ka summarizing mana waɗannan abubuwan guda biyu. Abubuwa how comfort is silently destroying ambition, building purpose, and how our environment program us.
Programs us.
Yeah.
I start with briefly.
Ina so ka ɗan mana briefly.
I'll start with how our environment programs us.
Saboda
Environment ɗinmu, especially a Arewa, has done us a lot of harm than good, gaskiya. Well, the reason is, in ka samu kanka a, let's say, a irin wani ƙauye a Arewa, the best thing da za ka ma kanka as matashi, wanda ka san me kake yi, ka bar environment nan, ka bar gurin nan.
Ka je birni.
Ka shiga birni, ka shiga birni, ka samu wanda suke yin abin da kake so ka yi, ka same su.
Ka koya.
Ka koya, ka samu mentors, ka zama kai baka da girman kai, za a iya koyar da kai kuma za ka iya koya. Ka samu mentors da yawa. Gabaki ɗaya ni yanzu wallahi mentors gaba abin da zan ce ma mentors, ina da mentors kawai na ta bin su, na ta bin su, duk inda suka je na bi su.
Kuma abu na shine adin mutum sai ya yi haƙuri.
Sai haƙuri. At point ɗinka, in kana young one, the only thing da kake da shi da zai sa mutane su value ɗinka shine ilimi. Komi kuɗin da kake da shi a gurin wanda suke sama ba komi ba ne, cikin canjin su ne. Wallahi sai ka samu monthly ending ɗinka, kana ganin ka samu wa'yansu maƙudan kuɗaɗe, sai ka ji wani kawai ya siya muku shayi da kuɗin nan.
Shayi.
Wallahi ya siya muku shayi da kake samu Bala'i.
Kuɗin da kake samu a wata.
Da ka fara daga ƙasa, amma ka sani kawai possibilities endless. Kawai ka zama kawai you are learning constantly.
Ka samu ilimin.
kawai Kana neman ilimin. Environment, ka bar environment ɗin da ka san kawai is not favoring you. In ka ga kawai mutanen da environment ɗin da kake bayya supporting abin da kake, ka bar shi, ka je gurin da ka san zaka samu support. Yes, na san is easier said than done, amma wallahi duk abin da ka sa zuciyanka is achievable.
Komi dama sai ka yi
Sai ka yaƙi da shi, is achievable. Next, mun yi magana, ka ce na summarize.
Yeah, building purpose.
Building purpose. As an individual, ka zauna ka yi tunani me kake so out of rayuwa. Mun san basically mun zo duniya ne don mu bauta ma Allah, amma kai personally as an individual, me kake so out of life?
Achieving, haka.
A rayuwa me kake so out of life? You can't just be useless. Kawai bara ka zama, bai kamata ya dan adam mai breathing, mai tunani ya zama kawai shi ya zo kawai ya shiga rayuwa ne kawai ya shiga ya fita.
Ci abinci ya sha kawai.
Ba purpose, kai da kanka wallahi ba za ka ji daɗin rayuwa.
Gaskiya.
Rayuwa ya fi daɗi in kana da purpose. Kullum da safe ka tashi ka san, yes, ga target ɗina, ga abin da nake so, ina so na zama kaza, ina so na yi kaza, kuma yau ga abin da zan yi da zai kai ni kusa da wannan goal ɗin. Purpose, building purpose.
Then how comfort is silently destroying ambition.
Comfort is silently Spoiling ambition. Wannan for people, young people da suka samu kansu suka fara yin wani abu. Za ka ga lokacin kafin ka samu wani ya baka opportunity. You are looking for opportunity kaman ba abin da ba za ka yi ba. Sai Allah ya baka daman nan. Wani ya turo ya sa haɗa ka da wani, wani ya baka opportunity. Kana zuwa kana ɗan fara samun ɗan 50,000, sai kawai ka relax.
You are comfortable.
Kai ka haƙura a gurin kawai ta ishe ka. Wani zai ce rashin godiyan Allah, amma fa ka sani fa, a san adam 50,000 ɗin kan nan ka bata one month, kai da kanka burinka zai girma.
Kuɗin ma kullum devalue yake.
Kuɗi iya devalue, devalue. Baka so ka taimaka ma 'yan uwanka ne, baka so ka taimaka ma al'umma ne?
Kwarai.
Dole kawai ka zama you have drive ɗin nan da Ambition ɗin nan kawai da kai fa ka sama zuciyanka kawai you want to be the next Elon Musk.
And ambition.
Kana so ka zama net worth ɗinka is in billion of dollars kawai. Kana so ka zama next Dangote from out of Arewa. Kawai kar ka zama, never kawai be comfortable with your position. Wallahi, wherever you are, there is still growth to be made. You can still grow.
To, alhamdulillah.
Never be
Malam Dadi, Mun farin ciki kuma gaskiya an ƙara da ilimi sosai and we had a lot of motivation daga gare ka, ka motivating din matasa sosai. Mun ji daɗi sosai kuma insha Allahu wannan zai zama wannan shine first edition ɗinmu, first series ɗinmu na tattaunawa.
Tattaunawa.
In Allah da za mu zo subsequently, za mu tattauna sosai sosai kan abubuwa. Da fatan zaka ba mu dama da ci gaba da tattaunawa da kai.
Ni ma-
Muna godiya sosai.
Insha Allah, ni ne mai godiya.
So much.
Na gode da opportunity. Na gode sosai.
So, alhamdulillah, thank you so much.
Thank you so much.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.